Mutumin nan gaskiya, in ba zai gyara ba, ku tsige shi mana. Dole ne? Ai ba dole ba ne. Dole ne sai ya azabtar da mutane a Najeriya? Dole ne? Kawai daga zuwa abin da baya cikin jawabin kama ka fito ka gaya mutane saboda a rikice ka tabo. Maganar gaskiya guda ɗaya ce, malam, a rikice ya tabo. Subsidy has gone, kawai shikenan sai ya juya tafi abinsa. To kai ma ai insha Allah has gone. Ha ya mutane za a tame da su kawai shikenan su ta ɗanɗana bala'in musiba, kawai ana kallon su haka suna mutuwa kuma. Tsakani da Allah, al'amari ya kai inda ya kai, wahala ta cimma mutane. Dole a faɗa, irin wannan yake hana manzan Allah bacci, wallahi tallahi, yake hana irin su Sayyidina Abubakar, irin su Umar bacci, hana su bacci. Suna shugabancin su yi kuka su ce ya za su yi da al'umma, su koma wajen Allah su faɗa. Da haka Allah ya kawo sauƙi. Ku buɗe boda. Bodar ai ba ta Ubangiji ba ne, balle a ce in an yanka ta an yi ta'adda hududallahi. Wal ardu ardullah wal ibadu ibadullah. Duk wannan ba shingen da aka sa a ƙasashen duk ba shiriri ta bace. Shi a gurin Allah ai ƙasar guda ɗaya ce kawai ko ina. Wannan yanke yanken da duk aka yi dama an yi saboda a sama mutane wani bala'i. To aka yi, to a buɗe mana. Ruwa ne zai ci mutane in an buɗe? A buɗe masarar ta shigo, sai me? Ko masarar in ta zo tana da bindiga ne za ta, ko kuma shinkafar in an shigo da ita, ita kawai za ta zo ta tayar mana da yaƙi a Najeriya. Ai zama za ta yi a cinye ta, ko ba haka ba ne? To a buɗe kawai a shigo da ita mana. Haba, al'umma ta shiga wani tsanani malam, rayuwa ta zama abin da ta zama.